Shugaban alƙalan-alƙalan Najeriya ya yi murabus daga muƙaminsa. Kwamishinan 'yan sandar jihar Zamfara ya ce dokar hana mallakar bindiga tana ci gaba da aiki. Ƙungiyar shugabannin likitoci za ta shiga cikin sauye-sauyen harkokin kiwon lafiya a ƙasar nan. A labarun kasuwanci da masana'antu, kashi 77 na ƙananan 'yan kasuwa na shirin daga kasuwanninsu zuwa wasu ƙasashe. A labarun ƙasashen ƙetare, Shugaba Johnson ya nuna sha'awar gamayya da ƙasar Faransa. A labarun wasanni, Rivers United ta samu nasarar lashe gasar League na Najeriya. Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa, wanda ni naku Nazifi Abubakar Zaki zan gabatar muku. Manema labarai sun bayyana cewa mai shari'a Muhammad ya yi murabus ne a daren Lahadin da ta gabata saboda rashin lafiya a matsayin dalilin yanke wani hukunci. An bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da shirye-shiryen rantsar da babban alkalin kotun koli na gaba, mai shari'a Olukayode Ariwoola, a matsayin babban alkalin alkalan Najeriya. Mai shari'a Tanko ya yi murabus ne saboda fama da wata matsanancin rashin lafiya. A ranar Lahadi ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Najeriya bayan ziyarar aiki ta kwana 4 a ƙasar Rwanda, inda ya halarci taron ƙasashen Commonwealth a karo na 26 na shekarar 2022. Shugaban ƙasar, yayin da yake tafiya a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, ya bi sahun sauran shugabannin da za su halarci taron da aka fi mayar da hankali a kan ci gaban al'ummar da sama da biliyan 2 da ke zaune a ƙasashe 54 masu cin gashin kai, wanda suka hada da ƙasar Afirka da Asiya da Amurka da Turai da kuma tekun Pacific. Taken taron shine sadar da haɗin kai da kuma sabuntawa, kuma ana sa ran shugabannin gwamnatocin za su sake jaddada aniyarsu ta tabbatar da yarjejeniyar Commonwealth wacce ke mai da hankali kan dimokuraɗiyya da kuma 'yancin ɗan adam da bin doka da tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa. Hukumar Haƙƙin Ɗan Adam ta Civil Society Legislative Advocacy Center a ranar Lahadi ta yi kira da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya binciki batun cin hanci da rashawa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta bankaɗo dangane da miliyoyin nairori da sauran abubuwan da aka gano. Mr. Auwal Rafsanjani, babban darakta na CISLAC kuma shugaban ƙungiyar Transparency International reshen Najeriya, ya yi wannan kira a wata sanarwa a Abuja. To ga wakilinmu Uwaisu Muhammad ɗauke da ƙarashin rahoton.
Mr. Auwal ya ce an gano tsabar biliyoyin nairori tare da wasu kayayyakin alfarma a wani samame da ICPC ta kai gidan wani ɗan kwangilar soja mai suna AK Salam Construction Company a Abuja. Ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasa ya buƙaci hukumar ICPC da ta yi zurfin bincike tare da fallasa ainihin tushe da mallakar kadarorin da aka ƙwato domin tabbatar da hukunta waɗanda suka aikata laifi da masu hannu a cikinsu cikin adalci tare da hukunta su. Ya nuna damuwarsa kan abin da ya bayyana a matsayin al'amuran cin hanci da rashawa da ba a kula da su a harkokin saye da sayarwa a Najeriya. Mr. Auwal ya ce karkatar da kuɗaɗen tsaro zuwa aljihun masu zaman kansu ta hanyar sayo kayayyaki ya zama barazana ga tsaro da Najeriya ke fuskanta. Rahoto Uwaisu Muhammad, labaran SVTV.
Kwamishinan 'yan sandar jihar Zamfara, Ayuba Elkana, ya ce har yanzu dokar hana mallakar bindiga tana ci gaba da aiki. Yana mai cewa 'yan sanda sun daina bayar da lasisi ga 'yan ƙasar da ke son mallakar bindiga. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana hakan ne a ranar Lahadin da ta gabata yayin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai game da umarnin da gwamnatin jihar ta bayar na cewa rundunar 'yan sanda ta ba da lasisin mallakar bindiga ga wanda suka cancanci riƙe makamai. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Dosara, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, ya bayyana cewa gwamnati ta umarci mazauna jihar da su shirya tare da samun bindigogi domin kare kansu daga 'yan bindiga da suka addabi jihar. Don haka gwamnati ta umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar da ya bayar da lasisi ga duk wanda ya cancanta kuma yake da niyyar samun bindigogi don kare kansa. A cewar gwamnati, matakin ya zama wajibi ne biyo bayan taɓarɓarewar tsaro a sassan jihar. Sai dai da yake mayar da martani ga umarnin, kwamishinan 'yan sandan jihar ya ce har yanzu bai samu wani umarni ba na baiwa jama'a lasisin bindiga. Gwamnatin jihar Kebbi ta ware fili mai faɗin hekta 200 ga wani ɗan kasuwa mai zaman kansa don samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 5,600 a jihar. Tsohon shugaban ma'aikatan gwamnati kuma sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Malam Suleiman Muhammad Argungu, ya shaidawa manema labarai a birnin Kebbi cewa nan ba da daɗewa ba kamfanin zai fara gudanar da aikin. Ya ce aikin zai kasance a Fakon Sarki da ke Argungu kuma an tsara shi ne domin ingantawa da daidaitawa wutar lantarki ga ɗaukacin al'ummar jihar da kuma samar da ayyukan yi. Ya ƙara da cewa tuni jihar ta samu amincewar kamfanin samarwa na wutar lantarki na Najeriya na samar da tashar sadarwa da za ta kasance tsakanin Argungu da Fakon Sarki. Malam Muhammad Argungu ya ce gwamnatin jihar ta kuma taimakawa kamfanoni masu zaman kansu da su zuba jari a harkar sufurin jiragen sama tare da buɗe kwalejin koyon tuƙin jirgin sama a jihar. A cewarsa, kwalejin kula da sufurin jiragen sama da ke filin jirgin saman Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi za ta horar da matuƙan jirgi da injiniyoyin jiragen sama. Ministan Lafiya Dr. Osagie Ehanire ya ce dole ne ƙungiyar shugabannin likitocin ta shiga cikin sauye-sauyen harkokin kiwon lafiya a ƙasar. Dr. Ehanire ya bayyana haka ne a yayin taron haɗaka da jagoranci da kasuwanci na ƙungiyar da aka gudanar a Abuja. Cewar ministan, akwai buƙatar a samar da ci gaba ta hanyar samarwa ta dindindin tsakanin ma'aikatar lafiya da tarayya da ƙungiyar a matsayin masu ruwa da tsaki a harkar kiwon lafiya a ƙasar nan. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban GMD na ƙasa Dr. Raymond Kuti da mataimakin babban sakataren Dr. Abiola Silva suka sanya wa hannu kuma aka baiwa manema labarai. Dr. Ehanire ya ƙara da cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta yi nazari sosai a kan batun bayar da hayar wasu daga cikin kayayyakinta da kamfanoni masu zaman kansu za su gudanar a cikin tsarin haɗin gwiwar gwamnati da masu zaman kansu. Ya kuma buƙaci ƙungiyar da ta saka hannun jari a cikin haɗin gwiwa mai ɗorewa da hanyoyin sadarwa da za su jawo jari a ciki da wajen ƙasar nan don bunƙasa ayyukansu na likitanci. Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu.
Kashi 77 na ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa a Gabashin Turai da Gabas ta Tsakiya da Afirka suna shirin yin daga kasuwanci a duniya, bisa bayanai daga biyan iyaka na shekarar 2022 na Mastercard. Manema labarai sun bayyana cewa kashi 46 na ƙanana da matsakaitun masana'antu a yankin Gabashin Turai da Gabas ta Tsakiya da Turai suna samun ƙari zuwa fiye da kafin ɓarkewar cutar, kuma kasuwanci da tallace-tallace na ƙasa da ƙasa su ne manyan direbobi, tare da rikodin na kashi 71 sama da matsakaicin ci gaban tallace-tallace na kan layi. Binciken ya shafi ƙananan kamfanoni 3,000 daga ko'ina cikin duniya kuma ya nuna cewa kashi 75 na ƙanana da matsakaitun 'yan kasuwa dole ne su yi canje-canje daga tsarin kasuwancinsu domin tsira daga cutar, yayin da kashi 64 a duk duniya suka yi imanin cewa cutar ta canza kasuwancinsu har abada. Ya ƙara da cewa cutar ta ƙara saurin canjin dijital don shiga cikin damar kan iyaka, tare da kashi 49 na cikin Gabashin Turai da Gabas ta Tsakiya da Afirka sun nuna cewa yanzu suna yin ƙari. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, Firayim Ministan Burtaniya Boris Johnson ya nuna sha'awar ra'ayin Faransa na samar da al'ummar siyasar Turai fiye da EU yayin tattaunawa tsakanin shugabannin ƙasan biyu a ranar Lahadi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya yi farin ciki sosai daga takwaransa na Burtaniya, wanda ya sa ido kan ƙasarsa da ta fice daga Tarayyar Turai. Lokacin da yake magana game da ra'ayin, shugaban ya ƙara da cewa al'ummar ƙasar za su iya barin Birtaniya ta sake shiga cikin ƙungiyar. A labarun wasanni kuwa, a ranar Lahadin da ta gabata ce ƙungiyar Rivers United ta lashe gasar Zakarun Lig ta Najeriya bayan da babbar abokiyar hamayyarta ta Plateau United ta sha kashi a Akwa United da ci 2-1, abin da ya baiwa ƙungiyar Fatakwal damar ci gaba da fafatawa a sauran wasanni uku. Rivers United, wadda za ta kara da Nasarawa United a ranar Lahadi, tana da maki 71 a wasanni 34, ta samu tazarar maki 10 tsakaninta da Plateau United, wadda ta buga wasanni 35, yayin da Remo Stars ke matsayi na uku da maki 53. Nasarar lashe gasar ta sa Rivers United ta samu gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai na kakar wasa mai zuwa. Ta samu karawa ta farko ga Rivers United tun lokacin da aka kafa ta bayan haɗewar manyan ƙungiyoyin Dolphins da Sharks biyu na Port Harcourt a cikin shekarar 2016. Mallakin gwamnatin jihar Rivers mai arzikin man fetur ne, wanda hakan ya sanya su zama ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi ɗaukar nauyi a Najeriya. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen labarun duniyar na wannan lokacin, sai dai kafin ne sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. Shugaban alƙalan alƙalan Najeriya ya yi murabus daga mukaminsa. Kwamishinan 'yan sandar jihar Zamfara ya ce dokar hana mallakar bindiga tana ci gaba da aiki.
Ƙungiyar shugabannin likitoci za ta shiga cikin sauye-sauyen harkokin kiwon lafiya a ƙasar nan. A labarun kasuwanci da masana'antu, kashi 77 na ƙananan 'yan kasuwa na shirin daga kasuwanninsu zuwa wasu ƙasashe. A labarun ƙasashen ƙetare, Shugaba Johnson ya nuna sha'awar gamayya da ƙasar Faransa. A labarun wasanni, Rivers United ta samu nasarar lashe gasar Link na Najeriya. A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin sashen yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum na SVTV Talabijin, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki, na barku lafiya.